Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'Yanci da Rayuwa. Shirin da yake zo muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aishat Bello Mahmud nake muku marhaban a shirin na yau. Kuma ina tare da abokan gabatar da shirin. Babajibo Ibrahim, barka da shigowa.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
Musbahu Lawal Ƙofar Nasara, barka da shigowa shirin.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Muzammil Ado Fagge, marhaban.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To dukansu dai ana misali na iya cewa suna da suna ɗaya, domin kuwa kakaki ne da na harkar shari'a da kuma kakaki na gidan gyaran hali da tarbiyya su ne a wannan teburi, kuma za mu tattauna da su idan Allah ya yarda. A yau za mu tattauna kan batutuwa da dama kamar yadda muka saba. Dama mukan taɓa al'amuran shari'a, gidan gyaran hali da tarbiyya da kuma abin da ya shafi aikata laifuffuka, kuma daga bisani ku ji yanda take faruwa a gidan yara ƙanana da ma kuma yanda aka samu ƙaruwa na manyan alƙalai na babban kotun jiha. Kazalika kuma alƙalan alƙalai Grand Kadi ya yi taro na alƙalai. Za ku ji wa'annan batutuwa a cikin shirin idan Allah ya yarda. Zuwa lawan, bari mu fara da kai, domin kuwa an gidan gyaran hali ne suka samu suka tsallake rijiya da baya, tunda har wato gwamnatin tarayya ita ce ta kallo na tsanaki kan cewa cunkoson nan fa ya kai ya kawo, ita ma bari ta yi wani hoɓɓasa ta nuna misali ga jihohi, cire wato 'yan gidan gyaran hali da tarbiyya a ƙasa baki ɗaya, ciki kuwa har da jihar Kano. Wasu babu mutum nawa ne suka fita?
To masu saurare, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda mai gabatarwa ta yi tambaya, mu ma a nan jihar Kano ga wannan tagomashi na gwamnatin tarayya. Dalili ko shine mu a jihar Kano mun samu mutum 150 wanda gwamnatin tarayya ta fitar da su ƙarƙashin wannan tallafi na cewa wato rayuwa bayan saki. Bi ma'ana wato kusan wanda suka sami kansu a irin wannan gidaje namu, waɗanda ba za su iya biyan wani kuɗi ba ko kuma wata tara da aka yi musu, a irin wayannan su ne wanda suka samu kansu a irin wannan tagomashi da ya faru a nan jihar Kano. Kuma ina ji ta gwamnatin tarayya ta biya naira miliyan kusan miliyan 14 ta biya, aka biya wa wayannan mutane. Za ki samu mutum wani an ɗaure shi ba zai iya biyan tarar ba, wani kuma an ɗaure shi gashi ana bin sa wani ramko da zai biya. To wannan ta bayu aka tura da sunaye, wanda daga sunayen da aka tura aka zaɓi waɗanda za a biya, wanda dama yana daga ciki cewar wanda ake so za a biya wa wanda tararsu ko kuma ramkonsu ba zai wuce daga miliyan 1 zuwa ƙasa ba ne ba. To alhamdulillah, a nan jihar Kano an sami kusan mutum 150 wanda suka samu. Kuma za ki ga wani idan kina magana da shi za ki ji ya ce miki kamar kasuwanci ne yake yi, abin ya karye masa, wanda aka ɗaure shi ba zai iya biyan wannan kuɗi ba.
Na ga akwai wani bawan Allah da aka ɗaure shi, shi ma tare sa 800,000, wanda cikin azumin watan Ramadan ya aka kai shi, lokacin an shiga an biya tarurrukan nan na mutane da dama, wanda shi ma kuma akwai kasan wanda yake biya shi ma daga miliyan 1 har abin da ya sama, shi yana biyan irin wa'annan tararraki.
Gaskiya ne.
To ya gama biya kenan, sai aka yi wannan bawan Allah da Ramadan ne kuma bayan azumi ma na shiga gidan gyaran da tarbiyya na Kurmawa, kwantarola ya nuna min shi, Allah ya sa dai ya samu ya tsallake a wannan karan.
Eh, shi ma ya samu kanshi a cikin irin waɗanda suka samu kansa irin wannan tagomashi, tunda kusan abu ne daman aka yi shi bisa tsari na cewar misali wanda ba zai iya biya ba. Wani za ki ga akan 5,000 gashi an ajiye shi ya kasa biyan tarar sama. To irin wayannan su gwamnati ta kalla ta ce ta biya musu. Kuma mutane su mana uzuri, wasu za ka ji sun ce wai an fitar da masu gaggan laifuffuka da makamantansu, ba haka ba ne ba. Wanda duk ya kasance ya samu kansa ne a irin nau'i na wato kamar kasuwanci ko kuma ibtila'i ya faɗa mutum, to irin wayannan su aka kalla. In kin ga irin su wayannan, kin ga zaki ga cewar yanzu wannan 800,000 shine kullun kiran da ake, ko shi kansa ministan ma magana da yake kenan, mutane su dinga shiga irin wannan gidaje domin suna ganin waɗanda ba za su iya biya wa kansu tara ba su yantar da su. Domin wannan kin ga ai kuɗin ma da aka haɗa ɗin, ai ministan ya samar da kuɗin ne ta ɓangarori na al'umma, wanda aka haɗa wannan kuɗi kusan miliyoyin kuɗi masu yawa, wanda ya kasa sai ya ce kowace jiha ta amfana da wannan.
Ina maka sai idan alal misali gwamnati za ta fito ta yi kirari ta ce ina buƙatar kaza, Ko ta yi wani tsari na shigowa al'umma a tafi da su, da yawa za su shiga.
A sosai kuwa, matuƙa kuwa.
Yawa, da wasu dan a san da su, wasu su yi dan Allah, wasu kuma su yi saboda suna ganin gwamnati ce.
Gwamnati ce.
Yawa, idan ba su yi ba za su iya rasa wata dama.
Wata dama ta su, gaskiya ne. Kuma in kika kalla cewar misali, abin da zai baki mamaki, kusan duk matasa ne mu a nan jihar Kano, wanda za ki ga cewar wanda suka gaza biyan darar tara misali za ki ga matasa ne, wanda suka gaza biyan kuɗi misali na ramko za ki ga manya ne da makamantansu. Kullum kiran da muke yi cewar mutane kar a kalli, a dinga kallon mutanen, duk mutumin da ya samu kansa wani ibtila'i ne ya same wani, ba dan jihar ba ne ba, amma ya zo wucewa ta jihar, laifin ya samu kansa a ciki. Yanzu akwai mutum da na gani daga wata jiha yake haka, zaki ga an ɗauko su an kawo su nan jihar Kano, a nan za a yi shari'ar tasu da makamantansu, kuma su samu kansu a cikin irin wannan gidaje namu.
An sai dai idan Allah ya bamu dama ma zaka ga a gidan yaran nan na ga yara daga maƙotan jihohi da alal misali gudun hijira ne ya kawo su nan.
Sosai kuwa.
Kuma suka gamu da azal da kaddara Dan su a gidan yaran nan.
Dara.
Wannan yaron ya ce mun ai ƙauyen mu ba wai 'yan ta'adda ba ko su waye, wani can zan koma in zauna.
To kin ga
Ya zo nan don ya samu sauƙi, ba su aka kashe.
To
ya taho nan jihar Katsina.
Kusan shine kullum kiran da ake da ba dan ke kin shiga ba, misali sai ki ga ba lallai mutane su san me yake wakana irin wannan Shi yasa kullum kiran da muke mutane su je da kansu su gani, wannan zai sa wani in ka taimake shi Allah zai taimake ka.
A irin wannan gurare ba.
Kuma baka mantawa akwai gabar da zaka taimaki mutum. Bara an dan ban so ne wannan magana ba, akwai abokina ma'aikacinmu ne na gidan ajiya da gyaran, yana wata babbar jiha ma a nan ƙasa gabaki ɗaya. Wato ki ga nagarta ta halin kirki na mutanen Kano. Wannan yana so na bada labarin nan ne. Wato sai kasance sai ya taɓa tafiya, sai aka kama shi. Shi da kansa sai aka kama shi. Da aka kama shi irin dara ta ci gida, masu yanka mutane ne.
Dara ta ci gida
Allah da suka kama shi, wato sai in taƙaice labarin ma, sai da aka zo ƙarshe za a yanka shi, bayan an gama masa aski, an masa komai, an ɗaure shi. Abokina ne, close friend, ma'aikacinmu ne kuma, wanda ƙarshe da aka zo ɗin, shi dai yana ambatan Allah, yana ambatan Allah. Da aka zo sai aka ce, ƙarshe aka ce ai tsafi sai an haɗa shi da mace, saboda haka a tafi a nemo mace. Tafiya nemo macen da aka yi, shikenan sai aka bar shi a gurin. Yana gurin sai wani irin wanda yake harbo musu kamar tsuntsaye a daji, sai shi kuma sai ya kawo irin nama. Shi kuma aikinsa kine harbo musu, shi ma yana daga cikinsu, amma yana wannan, sai yake masa magana, taimake ni, taimake ni, taimake ni dan Allah. Kai ƙarshe bai san lokacin da tun yana masa turanci, ƙarshe har ya zo ya masa Hausa, ya ce dan Allah taimake ni. Mutumin nan kin san me baki mamaki? Sai ya tsalle ya koma baya, ya ce kana jin Hausa? Ya ce ina jin Hausa. Ya ce ikon Allah. Ya ce na yi rantsuwa ga rayuwata ba zan cuci Bahaushe ba.
In ji shi mutum.
In ji shi mutum. Ya ce zan taimake ka wallahi. Na yi wannan rantsuwa ba zan cuci Bahaushe ba. Wato bara mu ba mutane labarin abin da ya faru. Shi ya yi aiki a nan jihar Kano. A Kano ya aiki a airport. Amma mutum ne mai takardunsa na aiki duk kwairi kwairi ne. Kamar irin takardar irin tuhumar laifi dai haka, laifuffuka sosai. To sai aka turo auditors su zo su yi bincike. Za a duk wanda aka kirawo a ranar sallama ce kawai, inda da query a cikin takardar kasa, shi kuma query ya kai kuda takwas a cikin takardarsa. Kawai ya tafi ya kuru. Saboda haka yana zaune ya ga an kirawo na farko ya fito yana kuka, na biyu yana kuka, na uku yana kuka, haka kowa duk wanda ya shiga ya fito da query ya tafi. Shi kuma yana tsaye ya ga ba a kira shi ba. A'a, sai ya koma, sai da suka tashi suka tafi, auditor suka tafi, sai mai gidan nasa sai ya ki a kirawo shi. Da ya shigo sai ya ce oga ban gani na wata takarda ba, saboda automatic shi ya ba wa kansa kawai an sallame shi. Sai mai gidan sai ya ce daga ƙarƙashin kafet ɗin shi, ya ɗaga sai ya ɗauko masa fayil ɗinsa. Sai mai gidan ya ce ɓoye fayil ɗinka na yi, shi ya sa da na fito da fayil ɗinka da an kore ka. To wannan abin da aka yi masa shi yasa ya ci alkawari, ya ce ba zai cuci Bahaushe ba. Hausar da ya ita ce ta taimake shi. Nagarta ta jihar Kano. Mutane ku gane, duk lokacin da ka taimaki wani a cikin wani hali, to ina mai taƙaice miki labari, kai ma Allah zai taimake ka. Ba san da zaka tsinta ba, ba da shi aka yi abin ba, ki duba tsawon lokaci, amma saboda wannan abin da ya nemi masa Hausa ya kwance shi, ya ce in ka bi ta nan za ka gamu da su, amma bi ta nan, bi ta nan, kuma ya tsallake ya tafi.
Wannan shine kullum kiran da ake, duk mutumin da yake cikin wani yanayi shiga ka taimake shi. Taimakekeniya takan kawo ka samu nagarta a rayuwarka. In baka ɗauka ba, wani naka zai ɗauka. Shi yasa muke ce mutane ku dinga shiga gidan ajiya da gyaran hali, kuna kallon irin yanayin da mutane suke ciki. Wannan zai taimaka. Teburin nan yakan kawo labari, mutane su ta kuka. To wanda muka faɗa kenan ma, akwai wanda ba mu faɗa ba, suna nan da yawa. To kin ga, gaya mun wanda ka taimake shi a rayuwa, Allah zai taimake ka.
To Ubangiji Allah ya ba mu ikon taimakon. Wataƙila wasu ƙorafe-ƙorafe da ake yi ma iya cewa a yanzu za su iya sawa ƙarshe, musamman a Mozambique, ganin yadda aka taso da bayanai kuma ake saka duka masu ruwa da tsaki suke taɓa alli da abin da ya shafi ɓangaren shari'a. Musamman in muka duba abin da yake ja cunkoson da yake ja zamantakewa a gidan gyaran hali ta yi tsaho, da abin da ya saka ita gwamnatin tarayya ta wannan gangami ma na dukkan wanda yake da dama cewa ya kawo wani abu domin a rage ya wannan cunkoso, yana da alaƙa da wani zuwan zamu iya cewa alƙalai ko sun fahimta ko sun manta ko kuma a horo ya nemi su nisa.
Mai girma alƙalin alƙalai Tijjani Yusuf Yakasai, Grand Kadi na jihar Kano a Shari'a Court of Appeal, wato dama ya saba, ba wannan ba ne farko. A duk ƙarshen wata Juma'a akan kira alƙalanmu na Shari'a Court gaba ɗaya da Upper Shari'a Court gaba ɗaya su zo a haɗu a ɗauki wata sadara wacce za a tattauna a kai, wanda wal'alla a cikin wannan abubuwan da za a ɗauka wani a kotun shi wannan abin ya shige duhu, to sai a warware abin a masa filla-filla. To sakamakon wannan shiga da aka yi gidan ajiya da gyaran hali, mai girma alƙalin alƙalai ya ga dacewa cewa ya kamata a kirawo ɗaya daga cikin waɗanda aka haɗu da shi aka samar da wannan doka ta SAGL 2019, wato shi Professor Nuhu Idris ya ɗaya daga cikin mutanen da suka zauna aka samar da wannan doka, wacce ita wannan doka doka ce wacce take sabuwa, kuma doka ce wacce ba a koyar da dukkanin wani wanda yake lauya a jami'a ba, tunda sabuwar doka ce. To duba da wannan aga cewa to dacewa cewa shi a matsayinsa na masani a wannan ɓangaren kuma shehin malami, a ga cewa to ya kamata ya zo ya ɗauko wannan doka, tunda magana ake ta laifi. Dama criminal ɗin nan, wato takardar kunshin tuhuma da ake kawo ta daga gurin 'yan sanda, to abu ne wanda yake dama wannan doka ta zo da yanda za a tafi da ita. To duba da dacewar wannan abu mai shi mai girma alƙalin alƙalai ce to bari mu gayyato wannan, tunda dama ɗan cikin gidan nan ne. Duk wasu abubuwa da muke yi na ɓangaren shari'a court, wato mutum ne wanda yake ba da gudunmuwarsa kuma ya sadaukar da lokacinsa don ya ga cewa an samar da abubuwa masu kyau. Hatta civil procedure rule ɗin nan 2021 da mai girma alƙalin alƙalai aka samu da ita, shi wannan Professor Nuhu iya daga cikin mutanen da suka ba da goyon baya tare da wasu lauyoyi gaba da. To saboda haka aka zo aka zauna akan cewa to ga mutane ana ta tura su prison, kuma bayan da za a yi wasu case ɗin in ya zo dole sai an tafi da sauransu. To cikin hikima ta Ubangiji, a cikin wannan doka, tun da dama an ce mai abu da abinsa, so ya fitar da wasu abubuwa waɗanda alƙalai za su dogara da waɗannan abubuwan wajen wato rage cunkoso. Duk da a report ɗin da muka samu daga prison, za ki ga cewa alƙalanmu na shari'a court suna da percentage ɗinsu iya da low akan mutanen da suke ajiye su suke jiran shari'a a gidan ajiya da gyaran hali. An kai mutane sun daɗe irin waɗanda suna jiran shari'a ko wani abu, sai dai yan feti-feti abubuwa. To a cikin wannan abin ne yake magana cewa wato akwai section ɗin da ya magana na wannan ACJL ɗin, wanda yake magana cewa idan tararka ko ɗaurinka idan kai in bai haura wato a ɗaurin shekara 3.5 ba, wato shi wani section shine section 175. Akwai kuma order 5 rule 7 na bail da shi ACJL ɗin ya kawo, wanda ACJL ɗin iya magana a cikin wannan section cewa idan laifinka bai haura shekara 3.5 ba, to ko da baka nemi beli ba, alƙali kawai ya ba da kai beli.
Ko da baka
Ko da kai baka nema ba, misali a ce an kawo ka gaban alƙali, to ko in dai laifinka, in dai hukuncin da kai, in dai laifin da kai hukuncin san an zo ƙarshen shari'a abin da za a yanke maka ba zai wuce shekara 3.5 ba, to wannan section ɗin sai ce kawai a ba da kai beli.
Saboda ka in dai aka kimanta.
Yawwa, misali za ta laifin wannan an zo ƙarshen shari'a za a iya ɗaure shekara 1 ko shekara 2, to wannan ce aka yi automatic, ko da mutumin baya so a ba da shi beli, to wannan section ɗin sai ce kawai a ba da shi beli.
In ya so ya je yana zuwa kotu har alal misali a samu a warware.
Duk irin waɗannan abubuwan professor ya yi bayani sosai, wanda da ya fahimtar da alƙalai kuma aka ƙara buɗe wasu abubuwa, tunda wannan kamar yadda muka faɗa wannan dokar sabuwa ce, ko da kana lauya ba a koyar da kai wannan dokar a jami'a ba.
A ce sabuwa shekara ta huɗu.
2019 ai sabuwa ce.
Kuma na tabbatar alal misali an sha samun dama a tattauna akan ACJL, sai dai yanzu ne alal misali aka samu dama.
Ma iya gamuwa a ranar ba, za a yi ta akalla za a yi ya kai sau shida. Amma duk da haka mai girma alƙalin alƙalai ya ce ya gamsu da waɗannan abubuwan da ake yi, shi Profesa Nuhu zai ci gaba da yin waɗannan abubuwa har Allah ya sa a je ƙarshen ta a sauke ta.
To Ubangiji Allah ya sa wannan da ake yi haifar da ɗa mai ido. Baba ji zancen belin nan. Mu je zancen sabbin alƙalai da kuka samar, tunda Muzambil ya tsokano zancen belin nan kuma yayi magana cewa wanda laifinsa bai wuce shekara 3.5 ba zai yi a gidan gyaran da tarbiyya, kamata ya ba da shi beli. Kana ganin dokokin nan, musamman ACJL ɗin nan, sanda ta zo a nan teburin mun yi munna ƙwarai da gaske, muka ce Allah da ci gaba ne ya zo mana, kuma za a samu sauƙi, za a samu sassaucin cunkoso a gidan gyaran hali da tarbiyya. Amma a lokacin bana manta, barista Badi Abdullahi Ma'az ta ce ita da kanta ta je kotu ta yi wa alkali maganar ita dokar, ya ce ba shi da ita amma ta kawo masa. Daga bisani ka zo teburin nan kace duk alal misali an zo an ɗauki lokaci ana irin wannan tattaunawar, amma har yanzu kana ganin me yasa za a iya cewa wasu daga cikin alkalai suka juya wannan doka baya, musamman akan sha'anin ba da belin nan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aisha, issue ɗin beli wato issue ne mai matuƙar faɗi, kuma kullum na sha faɗa, in kullum za a nanata ko a yi magana a kansa, to kusan kullum za a kammala shirin kuma ana maganarsa kuma abin faɗa bai ƙare ba akan issue ɗin beli. Babu shakka dokoki tun na dauri can sun zo da tsarin yadda yake beli. Mun sha faɗa a teburin nan cewa babu wani laifi a doron ƙasa da ba a ba da beli a kansa, da kotu ba ta da hurumi ko kuma da kotu ba za ta ba da beli a kansa ba. Sai dai da issue ɗin shine issue ɗin maganar hurumi. Maganar hurumi tana da matuƙar muhimmanci. Kullum mun sha faɗa laifuffukan nan dukkansu na laifi wato sun kakkasu. Kakkasuwar ita ce akwai laifin da alƙali zai iya ba da beli kai tsaye a kansa ko da ba a yi nema ba. Akwai laifin da alƙali yana da hurumin ba da beli amma sai an yi nema ya ba da belin. Sannan akwai kuma laifin da ko da an riga an yi neman, shi kuma alƙali ba zai ba da beli a kai ba. To wannan kaso ukun shine tsarin da ya fito akan maganar beli, musamman ma na irin laifuffuka na laifi. Idan kika ɗauki maganar yadda ainihin tsarin maganar Administration of Criminal Justice Law ya tafo, babu shakka dukkanin abubuwan da yake cikin waccan doka ta CPC kusan an ita aka yi taza da tsifa, aka ɗebo, aka zuba, aka ƙara da waɗansu abubuwa domin ya dace da zamani, domin akwai abubuwa da yawa wanda za ki samu sun zo lokaci ya zo ya tadda su, har kuma an samu mishkila wanda ba za a iya yin wani abu ba. Shi kuma alkali ba shi da hannunsa a ɗaure yake har kullum akan maganar beli, hannunsa a ɗaure yake, amma kuma doka ta ce yana da dama na ya ba da beli ko kada ya ba da, amma laifin da yake da hurumi a kai kenan. Idan kotun ƙasa ba ta da hurumi ta ba da beli, za ki samu kotun sama tana da hurumi ta bayar, bisa waɗansu ƙa'idoji da duk mun sha faɗar su a nan. Shi wannan ACJL ɗin, wannan dokar, doka ce wanda ta dace da zamani, wanda kuma aka yi ta mata zama, aka yi ta taza da tsifa. Mun sha faɗar ta a teburin nan tun ana wannan taza da tsifa, tun muna tare da su former DPP Lawal D. Suleiman barista.
Da kuma su aka yi dokar.
Da su aka yi dokar. To wannan tsari, abubuwan da yake cikinta, babu shakka an kawo sauƙi musamman ma ga waɗanda ake tuhuma ko kuma zargi da laifi. Kusan dokar su tafi marawa baya, su tafi bakin waɗanda ake zargi da laifi.
Har ma aka ce a daina kiransu da
Har aka ce a daina kiransu da accused person. Tunda da a canza ana kiransa da accused person. Ta sha faɗa nan, idan aka kai ka gurin 'yan sanda sunanka suspect, wanda ake zargi da laifi sunansa suspect. Daga gurin 'yan sanda idan ya zo kotu ya zama accused. Idan an yanke hukunci ya koma gidan su Musbahu ya zama convict. Sunan kenan. Wa'annan guda ukun. Yawwa, ya zama fursuna. Fursuna da Hausa, eh, fursuna ake ce masa. To duk da wannan doka ta zo sai ta ce sunan yayi kaushi a cewa mutum accused person, sai dai a ce masa defendant. Haka kuma idan an kai shi gidan su Musbahu ma ba za ka ce mar fursuna ba. Nan ma aka kawo sunan da sai dai ka ce masa inmate. Koma kan tambayar ki, issue na maganar beli ko kuma issue na maganar me yasa alƙalai, waɗansu alƙalan ba sa bin Ainihin abin da yake cikin wannan. To babu shakka ita dokan nan da kike ji da gani yanzu, misali mai girma garin Dikadi, an yi taron bita a alƙalai, an ɗauko masani a wannan ɓangaren a sanar da su ga abubuwan da suke cikin wannan dokar. Domin da yawa, Allah ne shaida, wallahi akwai alƙalan da yawa suna practicing ɗin abin da yake ciki, amma kuma sukan yi laifi. Dokar suka yi amfani da ita suka bi, kuma suka yi practicing ɗin abin, amma kuma sukan yi laifi a gaba, ko kuma a sama sukan yi laifi idan suka bi tsarin abin da ya zo da saboda
Ban gane a sama, kana nufin alal misali ka ce mahukunta, alal misali, ko kuma
ita dokar ta zo da tufka da warwara nan, Badiha ta sha faɗa. Wanda yanzu masana da suka yin akwai yiwuwar na a zauna ana ɗan zaman da za a yanda za a taje ta a sake tsefe ta, domin akwai abubuwan da suka zo wanda wato bin nasu sau da ƙafa yana kawo wani irin nakasu ko kuma an samu cikas.
Kamar alal misali Baba Jibo, wai menene ci gaba ne? Ba canji ba ne?
Canji ne.
Wani zubin ɗan adam muna da riƙon riƙau, muna ƙin canji. Canji ya zo. Mutane sun zauna sun nemo wa kansu maslaha. Maslahan nan duk masu ruwa da tsaki aka haɗa. Malaman jami'an nan suna ciki, lauyoyi suna ciki, ma'aikatan ku dama su ne uwa uba. Bangaren duk da ya shafi al'umma kowa yana ciki. NGO alal misali, ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama suna ciki. To amma su kansu ma'aikatan gidan gyaran hali da tarbiyya suna ciki, da su aka yi ta. To da aka kawo maslahan nan aka ce gata, ya za a yi a ce wani alkali ya yi amfani da ita wannan doka da al'umma suka haɗu suka yi dokan nan dan kansu, dan amfanin kansu, kuma yawa wani laifi? Wa zai wa laifi?
Kuma al'umman ne suka fi yin korafi a kai ba.
To,
Zan baki misali guda ɗaya. A cikin wannan dokar akwai yadda aka ce capital offense shine kamar kisan kai ko fyaɗe. Alƙalin magistrate zai iya bada beli, amma bisa waɗansu ƙa'idoji. Ƙa'idojin su ne idan har aka gabatar da mutum, aka ba shi waɗansu ‘yan wa'adin kwanaki, su ɓangaren masu gabatar da ƙara, wato ɓangaren ma'aikatar shari'a kenan, idan har suka wuce wannan iya wa'adi, ba su ga kawo wa kotu gamsasshiyar shaida ko kuma abin da zai hana wannan alƙalin ya bada beli ba, to alƙalin zai iya ci gaba ya bada belin. A cikin ita sakarar aka ba zan iya kawo ta kai tsaye ba, amma kusan wannan maganar Shine idan alƙalan suka bi wannan tsarin kuma suka saki belin, a nan ne shi kuma sai a ga yayi laifi.
To me kuskure a cikin wannan magana?
An samu sakarar da lauyoyi da yawa da za su kawo sakarar da shi kuma yayi ba daidai ba.
Ta wata sakarar ce za su kawo?
Su suka baro kansu sani.
Wannan rashin bada belin fa da alƙalai suke yi yana da matsala ƙwarai da gaske. Yanzu alal misali sai alƙali ya ajiye, ga ita ACJL ta ce a bada belin ka. Ka je ka zauna a prison shekara 3, an zo kuma laifin ma bai tabbata akan mutum ba. Shi kuma wannan a ina zaka saka wannan zunubin?
Beli kullum mun sha faɗa baya hana shari'a. Beli baya hana shari'a, kuma dama ce ta wanda ake zargi da laifin a bada belinsa.
Ni abin da zai tambaya ce mai sauƙi. Ana samun ba ma zancen kisan kai ba. Akwai laifuffuka ƙanana ƙanana wanda ya kamata a ce dama belin ma aka bayar. Sai ka ga tun daga wani akwai wanda ma 'yan sanda ma suna bada belin. Za su ce ka tafi, in ya so gobe ka dawo da kanka a kai ka kotu. Na ga yin ɗan sandan da ya haka a wannan satin da ya gabata.
Idan aka yi FIR, First Information Report, daga gurin 'yan sanda, aka kawo kotu. Misali, mu ɗauka ma an yi direction. Idan fa alƙali ya tashi, in alƙali ya tashi daga aiki, bai kamata FIR ɗin nan 'yan sandan nan sai dai su koma da wannan FIR ɗin ofishin 'yan sanda da wannan mutumin. Sai washe gari lokacin da alƙali yake nan su kawo shi. To kar ki manta doka ta ce awa 48 ne ake so aka ce kar ɗan sanda ya kar mutum ya wuce a gurin 'yan sanda ba tare da 'yan sanda sun kai shi kotu ba, ba kuma tare da wani tare ɗin dai gurin akwai kotu da take kusa, awa 24 ne, idan ba ta kusa awa 48. To idan har aka kawo mutum kotu, misali, muƙaddara ma sai kuma aka karɓa, alƙalin baya nan, to babu wani dokar da ta ce a kai mutum kurkuku ko a tsare shi, sai dai in ka ku bar shi ya tafi, kamar yadda kika faɗa, in ya so daga baya a do, in dai ba a karanta masa wannan kes ɗin nasa ba, a karanta a gaban alƙali, a tsaya a karanta wannan FIR ɗin, sannan a taking plea ɗinsa, misali a tambaye shi, ka ji abin da aka faɗa, ka gane haka ne ko ba haka ba ne? Idan ya amsa aka yi wannan abin aka rubuta, to a nan kuma duk umarnin da alƙali ya bayar shi za a bi. In alƙali in ya ba da shi beli shi kenan, idan alƙali ya ce a tsare shi ko a kai shi gurin 'yan sanda ko ba, ya ba da umarni. Amma kul ba a yi wannan karantawar ba, Haramun ne a kai mutum kurkuku ba tare da an karanta masa tuhumarsa, an gaya mar ma me ake tuhumar ka da shi ba. Sannan idan har a gurin 'yan sanda suka kawo ka kotu, akwai wani abu da ake yi saboda 'yan sanda su kauce wa waccan dokar ta umarnin da aka ba su cewa kar mutum ya wuce wannan ka'idar. Za su ɗauko su kawo kotun, za su karanta ɗin, sannan mai gabatar da ƙara zai yi nema cewar har yanzu ba mu gama bincike ba, saboda haka muna roƙon kotu da ta ba mu shi mu koma da shi wurin 'yan sanda har lokacin da za mu kammala bincike mu dawo da shi. To kin ga wannan in aka koma wannan umarnin kotu ne, wannan 'yan sanda ba su zama su ba da belinsa ba, domin an zo ma za su ce wannan court order ne, domin sai sun karɓi waranti ma daga kotun zuwa gurin 'yan sandan, wanda ba za su duk wanda ya zo zai ce ai wannan case ɗin already an kai shi kotu. To waɗannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci mutane su sani, kuma tsari ne wanda ake bi wanda da yawa akwai rashin gaskiya da yana bullowa a ciki, amma kuma mutum ya kamata a ce ya sani saboda ya kauce, ko kuma ya ga za a yi masa irin wannan zai iya taka kara ko zai iya ɗaga kara ya sanar da hukuma da take ta gaba. Amma dama belin nan guda kala biyu ne, akwai beli na gurin 'yan sanda, akwai kuma beli na kotu. Wanda 'yan sanda shine za su ba da, za su iya ko wata hukumar da take da hurumi ko da aka bata damar kamu, ko ICPC ko EFCC ko anti-corruption ko waye, to su dama wannan akwai wannan beli wanda administrative ne, wannan shi ake cewa administrative bail.
Me kake so ka kara a Mozambique kafin mu je ga Musbahu?
Abin da zan faɗa, Baba Jibo ya koro bayanai sosai, wanda abin da nake so in ce shine, wato duk waɗannan abubuwan da ake magana, Hajiya Aisha, babu inda ake samun matsala irin a gurin 'yan sanda.
'Yan sanda ba sa nan fa, kakka araba aiki.
Kwarai da gaske, ai zan faɗi dalili shi yasa na faɗi wannan abu. Wato FR ɗin nan ba sa tashi kawowa direction sai lokaci ya ƙure. Alƙalai, musamman mu kama ɓangaren shari'a, alƙalai an ce su ringa tashi ƙarfe 4. Za ki ga ba za su kawo a musu direction ba lokacin sai 4 saura.
Sai a ce kuma haɗin baki ne.
Dawa?
Da ɓangaren kotuna.
To ai
Ba wai bakin mutum ɗaya ba ne. Idan kotu ta tsaya da kafarta ta yi abin da ya kamata, bayan da za a yi ɗan sanda.
Shi ne muke so mu faɗi wannan abin yanzu. Ai section 129 da ya magana cewa ga yanda za a FR, ga yanda za a yi direction, ga wanda zai direction, mai girma chief registrar, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ai ya yi bayani. Kamar yadda Jibo ya yi magana, gaskiya ne, idan aka kai mutum kotu, alƙali ya tashi, akwai abin da suke yi, sai su ce sun ba da shi administrative bail, ya dawo gobe. To yin waɗannan abubuwan, to wai idan mutum ya zo gaban ku, wala Allah kun riƙe shi ya kwana, Hajiya Aisha, me zai hana ba za a zo a kawo direction ɗin nan tun lokacin alƙali iya nan ba? Ai da yawa akwai laifukan da idan aka zo aka gansu ma alƙalan za su ce sun ba da belin su, amma saboda su 'yan sandan sun mai da belin wani abu a gurin su, saboda haka in za su, ni yanzu akwai kotun da na sani wanda kuma muna nan muna tattara abubuwa akan ta, wanda ba sa tashi fara FR ɗinsu wallahi sai ƙarfe 4 da wani abu za a fara kawo musu, sai ma alƙalin ya fita. Don wannan ne mai girma Grand Kadi ce kowane alƙali kasance makullin a cell iya hannun alƙali. In ya je da safe sai ya inspection, ya ga da waye da waye a ciki kafin a sa mutane. Amma duk da haka akwai prosecutor din na wannan kotun da muka samu da cewa in ya zo sai ya tara abubuwan nashi a wani guri na daban a cikin kotun. An ka FR amma ba je gaban alƙali ba. Saboda haka sai ya bayar da administrative bail, ya yi abin da yake so a wannan abubuwan.
Amma irin wannan kadamin Mozambique, me kuka yi dan ganin alal misali hakan ba ta ƙara faruwa ba?
Muna nan, ai za ki ga abin da za mu yi, saboda akwai waɗanda muna nan muna za mu rubuta takarda zuwa gurin kwamishinan 'yan sanda na cewa ba ma buƙatar su a kotunan mu na shari'a musulunci. Saboda tarbiyyar su ba ta yi daidai da ta irin waɗannan kotunan ba. Ba ma kotunan shari'a musulunci ba, kowace irin kotu ma ba za su yadda su ci gaba da mu'amala da irin waɗannan prosecutor ɗin ba. Sannan wannan abin da Baba Jibo yake faɗa, a ce a kawo su ce za su tafi bincike, shi ma fa wannan ba daidai ba ne.
Amma yanzu kuma wannan taron da Grand Kadi misali da alƙalai ba a haɗa da ɓangaren abin da shafi 'yan sanda ba, ko da wani wakili ba a nema ya zama daga cikin su?
Za mu ga gaskiya ba mu kai ga wannan abin nan batun da abin nan za mu yi shakalla kai sau 6, amma next zama insha Allah za mu kirawo su, za su zo. Amma abin da ke son ƙarasa akan abin da ɗan uwana ya faɗa shine, ai su zo ka ji sun ce wai a ba su dama for further investigation, wala Allah akan case ɗin da bai taka kara ma ya karya ba. Ce bai taka kara ya karya ba, ba capital offense ba ne. Wanda abin da ake magana na bincike shine waye aikata laifin, a ina aka aikata laifin, da me aka aikata laifin.
Ai duk bincike a wannan yake tafiya. To idan aka ce an samu wannan an kawo FR, kuma shi wannan section din ma da ya magana cewa ya ma in za a kawo mutum a kawo shi da case diary. Me yasa 'yan sanda suke makale case diary a hannunsu su su kawo shi gaban kotu?
Shi yasa na ga Chief Judge ta yi jan kunne musamman ga alƙalan da suke bada court order barkatai.
Shine magana. Shine magana.
Na ga ta yi jan kunne.
Sai su makale case diary. Wannan case diary din shine kundin abin da yake ciki gaba ɗaya. Ke za a ajiye shi. Akwai kotunan da muka sani, wallahi exhibit ma in aka kama mutum da laifi na exhibit, akwai irin exhibit din da ba a tamfar da ita a gaban kotu, sai a 'yan sandan su makale, wanda ba daidai bane irin waɗannan abubuwan da suke.
Ya kamata ku samu lokaci.
Su tsoron Allah, su tsaya, aikin nan na gaba ɗaya ne, kuma abu ne wanda sai an haɗa hannu gaba ɗaya ke yi. Mata a ce su tsaya su tsoron Allah, su sa tsoron Allah a cikin wannan abin nasu, su tuna cewa akwai ranar da za su bar wannan aikin kuma za su je gaban Allah, kuma wallahi sai an musu tambaya akan abubuwan da suka yi ɗaya bayan ɗaya. Kada mutum ya maida abin ya zama kamar kawai haka na ga dama haka zan yi. A'a, duk tafiyar da ake akan doka ake tafiyar nan. Bai kamata mutane su ringa sauka da kan doka kuma suna yin wani abu nasu na san zuciya ba, wanda kuma san zuciya yake fitowa ra'ila aini cewa wannan abun ba daidai bane, har wanda ma bai ma san fil ɗin ba ko ba a fil ɗin yake ba, layman ne a fil ɗin, amma ya iya gane cewa fa an yi ba daidai ba. Gaskiya su tsoron Allah, su gyara, su ba alƙalai da sauran ma'aikata haɗin kai a tsaya aikin nan tsakani da Allah. Na sha faɗa gurin nan cewa in 'yan sanda za su yi aikin tsakani da Allah, wallahi tallahi sai alƙali ya koma ya zauna akan wannan magana.
To Musbahu Lawan. Duk da cewa wannan magana da ya yi, kaga ai ko a wancan makon barista Badiya ta ɗan sharhi a kai, take cewa ai su alƙalai mutane da suka fito daga gurin da suke ka zama masu ilimi ko masu sani, kuma sai an zaɓi masu kaifin hankali. Na tabbata idan muka zo batun alƙalan nan da aka zaɓa, alal misali suka zama alƙalai a jihar Kano, muna musu fatan alkhairi. Zaka ji cewa abu ne da ake tantance shi sai an kalle ka a matsayinka na mutum, sai an kalli hankalinka, sai an kalli tunaninka. Amma wani zaban misali wani ana magana a ɓangaren shari'a ko ana magana ana cewa laifin waye, ana nuni, sai ka rasa waye gwani. Na san ka je taron da aka yi na taron alƙalan nan, ka je ka shaida, kuma ka sha zuwa tarurruka akan wannan ita doka ta ACJL, amma kuma kai ne a gidan gyaran hali da tarbiyya, kuna ganin irin yadda ake an tayo mutane ta sama ta ƙasa. Ya ka fahimci wa alƙalan nan matsalar dokar ce, a'a matsalar tsarin ne, me yake faruwa, a ina ake haihuwa a ragaya? Ga dokar ta ce kaza, amma kuma kullum in ka kalli wanda suke gidan gyaran hali da tarbiyya, in har dokar nan za a amfani da ita, to fa da yawa daga cikin su ya kamata a ce suna wannan gurin ba.
Gaskiya ne. To kamar yadda kika yi magana, ita magana ta gaskiya daidai ce. Doka tana nan amma ba a aiki da ita. Wannan shine magana ta gaskiya. Tunda a yanzu misali dan wani Baba Jibo ya magana beli, Muzammil ya magana beli. Idan kana dan talaka ba wani magana beli a tare da kai. Amma idan kana mai kuɗi sai ki ga nan da nan ka samu beli ka tafi gida. Wanda ko hukunci ne ko cajin nan da ake magana, ai ga talakawa nan muna da su a ciki wanda laifin nasu bai kai ba misali, sai ki ga masu kuɗi, sai ki ga nan da nan tuhuma ta fito, an yi shari'ar an gama masa, wani kuma yana nan tsawon shekaru yana ta jira ma shi tuhumar ma bata ma fito masa ba.
Kalma ta nan mai yara biyu.
To.
Wadda ita ce ta ce a ba da belinta.
A ba da Belinta. Ba kisan kai aka yi.
Abinda Mozambique ya ce bai wuce a ce shekara 3 ba in zaman ne za ta yi.
To ba kisan
To yaron ma ya warke karewa.
Ai yaron ya yi laifin ma, ya ƙara laifin ma, kusan an duk gidajen nan namu na ajiya da gyaran hali ba wanda ba a kai shi ba. To gaya mu da ita da 'ya'yanta an hana ta belin dai da ake nema. Yasa kullum magana da nake faɗa shine idan da za mu sauƙaƙa a kanmu mai abin da ya dace, duka za mu je mai bacci. Kuma kullum tafiyar da ake ɗan talakan dai shi yake shan wahala. Nakan yaba wani alƙali, Justice Bono. Wato wanda shi ne duk mutumin da ya tsaya a gabansa in baka da gaskiya kai da kanka baka isa ka tsaya a gabansa ba. Akwai lokacin da ya wani hukunci, da ya yi hukuncin ya yanke hukuncin daga kotun kowa mamaki ya kama, sai ya ɗauko doka ya ce doka ce ta ce haka. Wannan shine adalci. To amma na rasa me yake tafi da mu a yanzu, sai ki ga dokar ta ce a yi kaza amma kuma ba za a yi kaza da mu. To ina ji ko dai takanikalin na Badiha da Baba Jibo, ina kyautata ina ji shi ake sakawa a yi wannan. Za ki ga mutum gashi ya aikata kasurgumin laifi amma sai gan shi ya fita. Sai ki ga wanda bai kai shi ya yi laifi ba sai ki gan shi kuma gashi muna ta ajiye da shi. Yanzu akwai mutanen da gidan wannan chief joji ta saki Wanda suka shekara 13 uku a gidan ajiya da gyaran hali, ta sake su. Wai sun ji ana magana cewar dan me aka sake su da makamantar. To shikenan, case file bai fito ba, tuhuma bata fito ba, me bai fito ba, shikenan sai su mutanen. Mu yi wa kanmu adalci. Gashi mutane irin wa'annan muna da su birjik, wanda zaki ga tuhumar tun daga farko bata tabbata ba. Wani akwai wanda yana nan shekararsa 6, cewa tun da yake tsawon shekara 6 bai taba ganin complainer nashi ya zo ba, amma belin ma shi ba a ba da shi beli ba. Ina adalci ya? Kullum mu kan adalci, sai muka sauƙaƙa. Alƙali wata gaba ce da Allah yake baka, wanda ba kowa Allah ya zaba ya bashi ba. Kana da iko idan an kawo maka zaka ce ka bayar, kana da iko idan an kawo maka zaka ce kaza. To amma su ma sukan yi wasarairai da damar da Allah ya ba su. Wanda yana mai taƙaice miki, ana so fa duk abinka, duk kuɗinka. Allah ya saka wa Nuhu Galadanci retired, akwai shari'a da na taɓa gani a gabansa. Mutum ne ya harbi mutum, ya harbe shi hannu, ce duk ƙasar nan ba wanda ya isa, duk abin da za a je a yi. Aka kawo shi gaban Nuhu Galadanci, wallahi rubutu yake kai lokacin ma sai cire tubaran, sai ce kai in ban tsare kai ma Allah sai ya tambaye ni. Ya ɗebo san san saboda ya san kawai ma sai an ba da shi beli. A lokacin yana court 13, yana ɗan auta a lokacin. Wannan shine adalci. Kayi tsawon shi amma gashi ana faɗi. To amma sai ki mamaki, sai ga kamar da yake faɗa, layman ɗin shi da kansa sai ya kalla ya ce a'a, yaya haka?
Wanda ba ɓangaren shari'a ba.
Ba ɓangaren shari'a ba.
Sai ce to ya aka
Ya aka haka? Sai ga wani yanzu kamar wannan da kike magana, aikin ga da ba dan yanzu Allah ya sa kun shiga ba, har mataimakin kwamishinan 'yan sanda ya shiga, wallahi da tana nan a ambula a cikin gidan kurkuku. Wacce kike magana sun yi sa'ansa. Sai ki mamaki, to ya abin yake tafiya? Akwai gabar da idan wani yanzu akwai alƙalai mu zama su zamto wato su ne wanda ƙashin bayan da kullum mutane sukan yi alfahari da su. Akwai wata shekara wannan alƙali wayya ɗin nan, akwai shari'a da ya taɓa yi ta wani mutum ba ɗan Najeriya ba ne ba, cewa yi ba wanda ya isa masa shari'a.
Shi mutumin?
Shi mutum ba ɗan Najeriya ba ne ba, farar fata ne. Wai ya yi shari'a cikin kurkuku aka yi shari'ar. Da aka yi masa shari'ar, da ya tashi zai yi petition akan waya, bayan ya ɗaure shi ya yi masa kaza, sai ya je bi duk series na yanda aka biya kuɗin da menene ya gani, sai tar duka kuma ya shiga cikin treasury na gwamnati.
Daniel ya ɗauka cewa an yi abin da shafi rashawa a ciki.
Rashawa a ciki. Ga yamin da waye bai bi abin da yake na tsari ba, mai matsala ce. To idan doka ta baka dama, riƙe dokar.
Riƙe dokar.
Tsaya a kanta.
Yawwa.
Yi magana.
Za ta kare ka kai ma.
Akwai alƙalin da doka ta bamu dama a yi wa mutum remission of fine. Doka ce ta bamu wannan damar. Aka gaya wa alƙalin, aka rubuta masa daga welfare cewa wannan mutumin ya yi kwana kaza a kurkuku, saura kuɗin shi kaza ne kaza, ya ce bai san dokar ba. Aka kai masa dokar, ya ce ba zai amfani da ita ba.
Alƙalin?
Alƙalin. Irin abin mamaki.
Amma ku da kuke alal misali ɓangaren gwamnati ku ɗauki mataki ba?
Nan da nan ko sai aka ce to shikenan a kai wa CR. Ana zuwa CR ya ce ku je ku rubuta a shigar da asusun gwamnati a kawo rasiti a sallama mutum. Wani lokacin shi yasa kullum ake faɗa, ko ita Chief Joji ta yanzu tana magana cewa karatun nan kullum a faɗaɗa karatu, kullum a buɗe karatu, ba wai a'a ka tsaya a matsayin wannan ba. Yanzu an kawo wannan ACJL ta ce kaza, ta ce kaza, kuma amma an ɗauko doka ta da ana applying ɗinta ana dawo da ita, wanda ta yi waccan dokar ta wannan ta yi superseding ɗin kamar waccan, ta ba da procedure, ta ba da kaza, ta ba da kaza, ta ba duka don a sauƙaƙa. Me yasa mu gidan ajiya da gyaran hali muka samu dokar da idan komai ƙanƙantar laifin aka kai mutum shikenan sai yayi wannan tsawon lokacin, amma yanzu aka samu har aka fito da non custodial domin me? A rage irin waɗannan abubuwan.
Eh, to ko shi kansa Dr. Tunje, kaga yayi magana, ya ce suna yabawa alƙalai da suke amfani da doka ta wato ɗaurin talala.
Gaskiya ne.
Ya faɗa, kuma mu a nan teburin ba mun yaba alƙalan, ɗaya da can alƙalan ai wannan wayyan ne.
Wayan gaskiya.
Mun yaba masa, muka ce yana amfani, yana ɗaurin talala. Kuma yanzu gashi ma ka faɗa ka ce ga abin da yawa wani farar fata wanda yake ganin cewa ya fi ƙarfin kowa.
Ƙarfin kowa
To haka ita doka ana son a ga yadda za ta yi amfani akan Baba Jibo, haka za ta yi amfani akan Aisha. Kan Baba Jibo ya je dan alal misali shine PRO na ina abin da shafi shari'a ko Mozambique ai musu sassauci. Aisha ta je a ce ai ta jarida ce. Ai za doka ta yi aiki akan sai aiki akai na ba matsala. Ta yi aiki akan farar fata, ta yi aiki akan baƙar fata, ta yi aiki akan alal misali.
Ai wani ya samu sassauci, wani ya samu tsauri. Daman ba duka aka ce a zama ɗaya ba, amma idan alal misali doka ta zo sabuwa, ya kamata mu rinka ɗaukan sauyi, muna ɗaukan canji. Wannan abin da alal misali kotun shari'ar musulunci ta yi, muna fata zai amfana wa alƙalan nan. Kuma ma idan mun samu dama, Professor Nuhu Idris ɗaya daga cikin alal misali malamai ne da suke son su zo su faɗakarwa, inda ka gayyace shi gidan rediyo yana zuwa. Wani lokaci idan mun samu sarari za mu kira shi mu ƙara tattaunawa da shi, musamman kan abubuwan da ke tunanin cewa ya riga ya gaya wa alƙalan nan, kuma za su amfani wasu ma da suke sauraro daga gefe.
Shi sa a gurin wannan taron da aka yi, shi mai girma alƙalin alƙalai ya ja hankali akan irin yadda mutane suke, kaga mutum ya ɗaura mutum, wani abin iya damunsa gaskiya. Cewa kaga mutum ya ɗaura mutum kuma ya koma gida ya zauna, ya wannan mutumin nan da ka kai laifin bai kai ya kawo ba, iya da 'ya'ya, iya da mata, iya da 'yan uwa, duk an jefa su cikin wani irin yanayi. Sannan shi kanshi ciyaman na alƙalai iya ya ja hankali akan wannan abin, yace wannan aikin fa na alƙalanci ba iko bane. Kada ka ringa jin sa a ranka cewa wato wani abu ne na kawai sai ka ɗauki wani abu in ka je ka ringa jin kamar kai kafi kowa kuma kamancin wannan. A'a, aiki ne na almajiranta, aiki ne wanda aka ringa bin shi a hankali a hankali. Ya ji hankali akan wannan abu. Aiki ne wanda ake yin shi na ɓangaren almajiranta, dole ne sai kana yi kana bi a hankali a hankali. Wani abin za a yi ma kana alƙalin amma sai ya kawo da kai. Procedure ce alƙalanci, procedure ne.
Akwai ilimin, akwai doka, kuma akwai hikima.
Yawwa.
Baba Jibo, a nan za mu karkare wannan zance. Insha Allah mako mai zuwa su biyo mu bashin wa'annan tattaunawa guda biyu masu sauraro. Akwai batun alƙalan nan da aka yi guda tara, sannan kuma kana akwai batun gidan yaran nan da muka leƙa aka cire yaran da yawa. Za ku ji kuma halin da yaran nan suke ciki da su ma abubuwan da suke buƙata, da shi kansa gidan mahaukata na Ɗanbatta. Baba Jibo, da me za ka rufe mana shirin na yau?
To gaskiya da abin da zan rufe shine cewa kan dai abin da ya shafi wannan abu da muka tattauna, musamman ma wannan kundi na Administration of Criminal Justice Law. Babu shakka akwai abubuwa, tarin abubuwa muhimmai a cikinsu, wanda kuma babu shakka kamar yadda ake ta kiraye-kiraye su shugabannin alƙalan gabaki ɗaya wajen yadda su alƙalai za su rinka bin wannan doka sau da ƙafa domin a cikinta. Kuma muna kira ga musamman ma ga su lauyoyi, tunda lauya abokin kotu ne, kuma lauya shine yake taimakawa kotu ko kuma alkali wajen ganin adalci ya tabbata a gaban kotu. To muna kira gare su babu shakka da su ba da haɗin kai ga biyayya da ita wannan doka da za a yi, domin kar a kawo waccan kalma ta technicalities. Duk wanda yake wannan ɓangare, in nace technicalities, ya san me nake nufi. Kuma technicalities ɗin nan shine babbar matsala wanda yake kawo cikas, yake kawo kuma tauyewar adalci ma a gaban kotuna. Allah Ubangiji ya mana gamo da katar wajen ganin cewar wato alƙalanmu suna bin doka kamar yadda ainihin aka tsara ta sau da ƙafa, kuma Allah Ubangiji ya masu ikon sauke wannan nauyi da aka riga aka ɗora mana gabaki ɗaya, su ko mutane su zamanto masu uzuri, domin ba kowane abu bane za ka yi ƙorafi akan kotu ko kuma akan alƙali. Akwai abin da za ka ga magana ce ma wannan ta fatar baki baka gane ba, kuma kila ka ga bai maka daɗi ba, kuma dama dole ne duk wanda za su je gaban kotu mutum biyu, ɗaya ya yi nasara, ɗaya kuma ya samu akasin haka. To muna fata za a karɓi wannan abu da matsayin wato abin da Allah ya riga ya kaddara ne, ba tare da an riga an yi ƙorafi, in dai ba wani zalunci ne na ƙarara wanda ya bayyana ba. To wanda a nan kuwa duk wanda ka karantawa ya san cewa zalunci ya bayyana, kuma a nan akwai ƙofofi da zaka shigar da ƙorafi wanda zaka kai ƙorafinku, kuma ina tabbatar muku da cewar za a share muku hawaye ba tare da jinkiri ko kuma samun wani cikas ko nakasa daga cikin wannan tsari ba. Jama'a, mu yi ni lafiya.
To, Musbahu Lawan, anan za ka yi sallama.
To, ni zan yi sallama ne da gode wa wasu masoyanmu da suke mana addu'a a wannan shiri. Akwai Malam Ahmad Abdu Kofar Nasarawa, ya mana fatan alkhairi da wannan gidan rediyo mai albarka, da kuma Musa mai gyaran rediyo, shi ma Ƙofar Nasarawa, ya mana addu'a da fatan alkhairi, da kuma wata hajiya yar fage ce, dattijuwa ce, yar sumun tari Ƙofar Nasarawa, ita ma ta mana addu'a, ta kira tana addu'a, ta ce ta mana fatan alkhairi. Wannan shine ne abin da zan rufe, sai ce jama'a assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, muna godiya ƙwarai da gaske, su ma kuma ne musu fatan alkhairi. Muzambil Ado Fagge.
To ni abin da zan ce kusan Baba Jibo ya faɗa, amma sai dai kawai abin da zan ƙara shine babu shakka alƙalan nan suna bakin ƙoƙarin su, ba mu ce ba sa bakin ƙoƙarin su ba. Suna iya daidai bakin abin da za su iya yi, su ci gaba da yi, kuma Ubangiji Allah ya ba su lada akan abin da suke yi. Sannan kuma su kansu abokan aikin mu, wato 'yan sanda, duk da dai akan wannan abin da muke magana akan magana ce ta akan criminal case, wato case ɗin laifi kenan.
Duk lokacin da za a kawo wato wannan takardar kunshin tuhuma gaban kotu, a tabbatar an taho da dukkanin abin da ya dace ya cancanta. Case diary ɗin nan da ake magana da file ɗin nan da ake magana, an za a gabatar da FR a gaban kotu, a yi direction, a tabbatar lokaci bai ƙure ba don a taimaka mutane. Bai kamata a ce ɓangaren su ɗan sanda masu bincike sai lokaci ya ƙure sannan za su ɗauko mutum su kawo shi kotu ba. Da wannan nake da cewa su masu tsoron Allah su yi aikin su yadda ya kamata. Babu shakka in suka yi aikin su yadda ya kamata, kowa zauna lafiya. Duk wasu abubuwa da suke shigowa na cikin aikin wanda yake na ba daidai ba, su sun sani, sai su daina yin waɗannan abubuwa.
To da fatan alal misali Allah ya dafa, kuma batun nan na wato tattaunawar da aka yi da wa'annan alkalai musamman na shari'ar musulunci da su ma kansu alƙalan magistrate da sauran alƙalai, musamman sabbin alƙalai da aka yi mana musu fatan alkhairi, wanda insha Allah a mako mai zuwa ta kansu za mu fara wannan bayani a wannan shiri. A madadin dukkanin abokan aiki na, musamman ita Fatima Gambo Abubakar da injiniya Ibrahim Baffa Ja'in da kuma Bashir Ahmad Bahago, Ashir Bello Mahmud nake cewa kusance lafiya, bisalam.